Bismillahir Rahmanir Rahim. To insha Allah yau karatu mu muna son mu yi ne akan wani babban ibada da ya tunkare mu, shine lahiya. Lahiya ina daga cikin sunno, daga cikin manyan sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan babi na bakwai a cikin wannan littafi mai girma, fil ulhiyati wal haqiqati waz zabh, zai mana bayani ne abin shafi lahiya da suna da kuma wato yanayin inda ake yanka dabban suna da kuma yadda ake yanka ma a ƙa'idan addinin musulunci. Lahiya yana daga cikin wato ayyuka na ibada wanda yana kusanta mutum da rahaman Allah. Lahiya yana da cikin ibadu wanda in kai ina kusanta mutane da rahaman Allah. An gane shi kuma ita layya sunna ce, babban sunna, alal mustati'i, ga wanda Allah ya bashi iko, ya bashi dama. Ma'ana layya ba dole ne baka da hali sai kai layya ba, ba dole ne baki da hali sai kai layya ba. A'a, layya sunna ne daga cikin sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga wanda Allah ya bashi iko. Kamar ya kenan, Allah ya baka wadata kai layya, babban alheri ne. Allah ya baki wadata ki layya, babban alheri ne. Allah baka wadata, bayan ka yi ka sai ma ƴaƴanka ko matanka ko wasu ƴan uwa haka, duk babban alheri ne. Saboda in Allah ya hore maka wadata ka sai dabban layya, kama kanka, kama mata, kama ƴaƴa, har ma ƴan uwan zumunta, har maƙota, har wayansu ma duka ba su, babban alheri ne. Allah ka hore mana abin da za mu hidimar layya. Masu shi Allah ya ƙara musu, wanda ba su da shi da mu da su gaba ɗaya Allah shi ba mu. Ma'ana babban mutum yayin layya, ƙarami ma ina yin layya. An gane ko? Babba yana yin layya, ƙarami na yin layya, namiji ce ko mace, duk suna yin layya. Shi layya, an gane ko, wato duk wanda Allah ba shi iko, yaro ƙarami ne, babba ne, mace ce, wani ma'ana duk wanda ke da hali zai iya yin layya, don babban ibada ne. Muqima au musafira, kana zaune a gari ne ko kuma a tafiya ne, duk zaka yi layya. Ma'ana kana zaune a gida, Allah ya hore maka abin da zaka yi. Kina zaune a gida, Allah ya hore maka abin da zaki yi. A kina cikin tafiya ne, Allah ya hore miki zaki yi. Kana cikin tafiya ne, Allah ya hore miki. Amma banda wato wanda ya je aikin haji. Yanzu alhazawa ba su je aikin haji na, to ba su yi layya ba. So abin da za su yi a inda suke, za su yi hadaya ne. Mu muke sauran duniya gaba ɗaya, muke garuruka ba a makan ba, ba mu je aikin haji ba, shi ne sunan namu layya. Da saboda haka alhazai ba za su yi layya ba, amma mu da muke zaune a wasu garuruka, shi za mu yi layya. Allah ka hore mana abin za mu yi hidimar layya. Shi wannan layya, an gane ko, lokacin da ake yin wannan layya, ana yi ne bayan an yanka dabban sarki ko na liman. Ma'ana lokacin da aka zo masallacin idi, aka yi da sallah, to akwai rago da sarki ke zuwa da shi ko kuma liman ya kawo, wanda a yanka idon jama'a. To ana yanka wannan dabba ɗin, to an ba kowa certificate ɗin layya kenan. Kowa ya dawo gida sai yanka dabbansa. An gane ko? Sau haka layya yana da tsari, yana da doka, yana da tsarin da ake yin sa. Ba da tayi safe ne kawai zaka yanka dabban layya ba, ko kina tayi safe yanka, a'a, sai an je masallaci, an ida da sallah, kuma an yanka na liman ko na sarki, kuma ya zama ranan wato layya ɗin ne. Idan ana gobe layya sai kai layya yau, ai ka ci nama kawai, ba yi layya ba. Ya zama to ranan da ake yin layya, ranan sallah ko washe garin shi ko washe garin shi, duk shi ake layya. Amma da gobe sallah kai layya, ba layya ne ba, ka yanka rago ka ci nama, amma ba ladan wato wannan layya, ba ladan layya. Saboda mene? Ka yi shi ne wanda ba a cikin ka'idarsa ba. An gane ko? Ana yin shi ne ran da aka yanka. Faman zabaha qablahu lam yujzihi, duk wanda yanka dabba shi tun ba yanka na sai ko da liman ba, to layyan ba shi. An gane ko? Wa man la imama lahu fa yataharrau salata aqrabi a'immati ilayhi wa nahari wa nahwihi. A misali, muna nan muna wannan ƙauyen, mu a ƙauyen mu ba yin idi din ba, mu kuma iko Allah ba mu samu mun je idi din ba. To ya zama mu gane wato za mu yanka dabbobin mu? Ga mu a gida ba mu je idi ba, kuma a garin mu ba idi, to ya za mu yi? To sai ka lura da Wasu ƙauyuka ne suke kusa da ku, an gane, suke da idi ɗin, to kai baka je ba. To musamman yanzu da Allah ya azurta mu da waya, sai ka buga ma makusantanku da Allah an sauka idi, kaga ka buga musu waya kenan. Eh, sai an sauka, to an tasu ba idin na, to sai ka nemi wani bayani ba, an riga an yanka dabba kenan. To kai ma sai ka yanka dabba ka a gida in baka je masallaci ba. Ke ma ga ki a gida, a garin ku ba idi, to sai ki amfani da idi ke kusa da ku, a kira su a waya a ji yaya an yanka ko ba yanka ba. Da za su ci an yanka suke yanka, in ba yanka ba suke dakata sai an yanka liman a masallaci, ma'ana za su ga masallaci an yanka. Wannan ka'ida kenan. Ko kuma ba ku da waya ɗin, to insha Allah sai ku yi kirdado. Ai a cikin ku ba idi, wannan idi ne kai ba ku zuwa ba, kun da idi da yawa a baya, sai ku yi amfani da kai mu fa in mun shiga gari fa muka je idi, idi bai wuce 11 rana. To haka shikenan, 11 rana na yi a inda kake na, ko baka je idi ba, insha Allah a lokacin an riga an yanka ragon liman ko an yanka sarki, sai ku yanka naku. Duk inda ake insha Allah 11 yayi an sauka masallaci in Allah ya yarda. Amma ka yanka ragon ƙarfe 8 na safe ko ƙarfe 8 ko ƙarfe 9, kai ina ba naka na bai ba, saboda a tam din zai wahala ce an yi sallah har idan an yi layya zai wahala lokaci. Amma duk inda ƙarfe 10 yayi ko 11, insha Allah ko baka je idi ba, kana gida zaka yanka ragonka, kina gida zaki yanka ragonki. To haka layya ina da ka'idodi, ina da yadda ake yin su, an gane ko? To dabbobin da ake yankawa, an gane, suna da ka'idodinsu. Kuma ana yanka, wato mafi karamcin dabban da ake yankawa, wa aqallu ma yuzu fi dhahaya min al-asnani al-jaza'u, an gane ko? Mafi karamcin dabban da ake yankawa daga cikin dabbobin layya, wato ana yanka mai mai, dabba mai mai, ba sabon wanda wato dabba kwanjama mai a yanka busasshe, a'a, an rubuta dabba mai mai. Ba cikin dabbobin nan akwai tunkiya, ma'ana farar awakin da ke ko kuda, akwai kadduwa be'u kenan, akwai saniya, akwai raƙumi. To a dabbobi wanda suka fi yawan lada, ka yanka rago wanda ba dake ba, ladan shi ya fi rago wanda aka dake. Rago da aka dake ladan shi ya fi tunkiya mace, ladan tunkiya ya fi be'u namiji, be'u namiji ladansa ya fi ainihin wato macen be'u, macen be'u ladanta ya fi namijin saniya, namijin saniya ladan shi ya fi matan saniya, matan saniya ya fi namijin raƙumi, namijin raƙumi ya fi kuma matan raƙumi.